Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku fatan alkhairi, kuma ina fatan ina muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Sannan a cikin wannan dare, insha Allahu, kamar yacce na yi bidiyo ɗazu, za mu fara karatu akan menene risk analysis in DEX trading, wanda insha Allahu za mu ɗauki tokens guda ɗaya da yake kan Base blockchain ko kan Ethereum, mu yi bidiyo kamar guda huɗu ko biyar a kan shi don mu gano matsaltsalu da wannan smart, da wannan contract ɗin, da wannan contract address da aka ƙirƙiri tokens ɗin nan take da shi. To, da farko a gurguje, ya kamata a ce idan kusan menene risk analysis. Risk analysis yana nufin wata hanya ce wacce investors zai yi bincike ya gano hatsari da wani smart contract ko kuma wani project yake ɗauke da shi. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da risk analysis. Don Allah ku fahimta. Risk analysis yana nufin wata hanya ce wacce trader ko investors zai yi bincike ya gano hatsarin da wani project yake ɗauke da shi. Wannan bincike ya ƙunshi verified contract, shin an yi verifying ɗinta ko ownership renounce, dev ɗin ya miƙa liquidity da komai da wannan bayanai na tokens ɗin ga community, mutable metadata, dev zai iya canza bayanai na wannan tokens ɗin, freezable ne and mintable. Shine abin da za mu fara yi akan bidiyo na farko. Sai a bidiyo na biyu, insha Allahu, za mu yi bayani akan liquidity. Da farko, Base blockchain da Ethereum suna da matuƙar matsalar liquidity. To, za mu yi bayani akan yacce mutum zai gane tokens ɗin an yi burning ɗin liquidity ɗin ko kuma locking ɗin shi aka yi, amma yaushe za a buɗe wannan liquidity ɗin. To, yanzu da farko za mu je DEX Screener, ga shi nan na yi searching. Idan muka zo DEX Screener, ga inda aka sa DEX Screener nan, sai ka shiga. Idan muka shiga, abin da za mu fara yi a nan gurin shine ga inda aka sa explore, sai mu taɓa gurin da aka sa explore. Sai mu zo nan gurin inda aka sa Base, ana nufin blockchain ɗin Base kenan, wacce take layer 2 ce ta Ethereum blockchain. To, sai mu taɓa. Idan muka taɓa, za a ɗebo mana iya tokens da suke kan Base blockchain. Ok, wannan Google ne. Za a ɗebo mana iya tokens da suke kan Base blockchain, wanda za mu ɗauki guda ɗaya mu yi wannan analysis ɗin a kansa. To, yanzu na farko ga shi, za mu ɗauki wannan Kilanka. A'a, Kilanka, ok, za mu ɗauki wanda yake da zero da yawa. Ga wannan, za mu ɗauke shi, yana da market cap 2 point something million. Ga shi nan, Machine sunan shi. Za mu ɗauki wannan tokens ɗin da ake kira Machine, za mu yi analysis a kansa. Wanda za mu ɗauka na farko, tun da risk analysis muke, za mu fara duba ownership renounce, verified contract ne, freezable ne, mintable ne, sannan kuma me mutable metadata ne. To, da farko za mu ɗauka, idan muka kwafi address ɗin, za mu tafi cikin Telegram. Idan muka zo cikin Telegram, za mu yi ko dai mu yi amfani da TTF bot. Za mu yi pasting ɗin shi, ga shi nan. Idan muka yi pasting ɗin shi, na farko za mu kalli abin da ake cewa verified contracts. Mu yi bayani akan me ake nufi da verified contracts. Abin da ake nufi da verified contracts yana nufin smart contract ɗin da lokacin da dev ya yi programming ɗin code da zai ƙirƙiri wannan address ɗin na wannan, zai ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To, akwai wasu muhimman bayanai masu muhimmanci ya zamana a ce dev ya fito da wannan bayanan gaba ɗaya zuwa ga kowa zai iya gani, zai iya karantawa kuma ya fahimce su, ya san me suke nufi. Wanda wannan bayanai sun haɗa da ga kan tax, maximum transactions, kamar haraji na buy and sell tax, na siye da siyarwa, wanda idan ka siyi wannan tokens ɗin za a caje ka. Don haka idan ka siyar za a caje ka. Sannan transactions limit, Kamar irin a ce akwai wani iya adadin transactions da mutum zai yi akan wannan project ɗin, idan ya fiye siye da siyarwa za a iya a yi freezing ɗin wallet ɗinsa. Sannan kamar irin su trading cooldown, kamar a ce idan ka siya ba zai yiwu ka siyar ba immediately, sai ka ɗauki wani lokaci. Sannan abu na biyu yauwa, sannan kamar irin su wannan, kamar irin su me zan kira shi, kamar irin su wannan proxy contract. Proxy contract ya zamana kamar a ce contract address ɗin za a yi updating ɗinta. Duk wannan abubuwa sun ƙunshi abin da ake cewa verified contract. Idan ya zamana contract an yi verified ɗinta, to dukkan wannan bayanan za a fito da su fili, kowa zai iya karantawa kuma kowa zai iya gani. Sannan a gurguje za mu tafi abin da ake cewa ownership renounce. Abin da ake cewa ownership renounce yana nufin dev ɗin lokacin da ya ƙirƙiri wannan coins ɗin ya yi renouncing ɗin wannan ɗin, ya yi renouncing ɗin project ɗin shi, ba shi da iko da wannan project ɗin. Na farko ba shi da iko da liquidity, na farko ba shi da iko da rug pull ɗin wannan tokens ɗin. Na farko gaba ɗaya duk amanar wannan project ɗin ya riga da ya miƙa shi zuwa ga community. Sannan kuma me ba shi da alaƙa da irin su kamar canja task, kamar irin su canza transaction limit, kamar irin su anti-whales, trading cooldown da shauransu. Ya zamana ba shi da iko da wannan, shi ake nufi da ownership renounce. Idan kuka ji an ce project is not renounced, to ku guje shi, saboda me? Dev zai iya canja liquidity, dev zai iya canja task, dev saboda ya scamming. Haka idan aka ce contract ba a verify ba, ana nufin programming ɗin contract ɗin, programming code ɗin da aka yi amfani da shi wajen programming ɗin wannan smart contract ɗin bai zamana a fili ba. Kun gane? To yanzu a gurguje kun gani, yanzu wannan coins ɗin an ce ga shi ownership, owner deployer. Sannan an ce deployer, aka ce no honeypot functions, mintable suspicious code. Kun ga me? Sannan abu na uku da za mu yi bayani da shi, akwai abin da ake cewa mintable. Mintable ana nufin cewa akwai abin da ake kira da me? Mintable. Abin da ake kira da mintable an samo kalmar ne daga mint, wato narkawa. Yana nufin idan aka ce coin za a iya mintable ɗin shi, ana nufin za a iya adadin total supply ɗin shi a nan gaba bacin initial supply wanda aka ƙirƙiri, wanda aka fitar lokacin ƙirƙirar wannan project ɗin. Yanzu kamar a ce project yana da me? Yana da total 1 billion market cap, yana da total 1 billion supply. To idan aka ce mintable ne, ana nufin nan gaba za a iya fito da wani supply ɗin a ƙara akan wannan 1 billion ɗin, wanda wannan shi ma problems ne wanda mai kamar siyan coins a DEX, idan aka ce mintable ne, to yana nufin za a iya scamming ɗinka nan gaba. Har gwanda idan CEX ne, irin spot trading, holding da sauransu. Idan aka ce project mintable ne, yana nufin ko da a ce an yi minting ɗin, to minting ɗin da za a yi ba lalle yana da yawa ba. Kun gane? Shi ne mintable. Na farko mun yi magana akan verified contract, na biyu ownership renounce, sannan na uku mintable, sannan na huɗu za mu yi bayani akan abin da ake cewa freezable. Freezable yana nufin kamar rufewa ko kullewa. Ya zamana a ce idan dev ya tashi ƙirƙirar coins sai programming ɗin shi as a freezable, yana nufin idan ka zo ka siyi wannan coins ɗin, to wallet ɗinka ka fiye siye da siyarwa da wannan coins ɗin, maimakon kai dumping ɗin shi, za su iya su yi freezing ɗin wallet ɗinka saboda mai kar ka dumpa musu wannan project, ko kuma ya zamana a ce kana riƙe da wani percentage mai yawa na wannan project ɗin, sai su kulle wallet ɗinka saboda suna tsoron kada ka yi freezing ɗin wannan project, kada ka yi dumping ɗin wannan project ɗin. Kun gane? Shi ake nufi da freezable. Wannan an fi yin shi, an fi yin attacking ɗin kamar wallet ɗin whales wanda su suna siyan large huge number percentage na project, maimakon su dumpa sai a freezing ɗin wallet. Sannan abu na biyar, akwai abin da ake cewa mutable metadata. Mutable metadata yana nufin canja bayanan project, kamar irin canja bayanan liquidity, kamar a ce liquidity an ce an kulle shi na tsawon wata ɗaya a Team Finance ko a Pinnacle Finance da shauransu, sai ya zamana a ce a zo a canja bayanan daga baya, saboda lokacin da aka ƙirƙiri smart contract ɗin akwai abin da ake Cewa an shirya ta ne a tsarin programming ɗin Mutable Metadata. To ya zamana idan aka zo aka canja, za a iya a rage, kana ciki sai ku ga an sauke liquidity, ko a zo a canja bayanan tax, ko a canja bayanai na suna ko social media handles ko wani abu dai. In dai aka ce Mutable Metadata project ne, to yana nufin za a iya canja bayanan wannan project ɗin. Kun gane? Yanzu a gurguje za mu kwafi wannan contract address ɗin. Idan muka kwafa, za mu yi amfani da scanner da za ta nuna mana dukkan wannan bayanan. Na farko za mu yi amfani da Quick Intel Scanner. Quick Intel Scanner za ta nuna mana, ko kuma bara mu yi amfani da wannan, ok, wannan bot ɗin, wato BitDog. Yawwa. Yawwa, to kun gani a nan gun aka ce contract verify, gashi nan an yi good a kansa. Owner not renounced, ba ownership is not renounced. Dev ɗin bai miƙa bayanan komai zuwa ga community ba, babu community trust. To kun ga wannan project ɗin da kuke gani a nan gurin, mun gano yana da matsala guda biyu. Yana da matsala guda biyu. Na farko, yana da matsala akan contract ɗin, ownership is not renounced, sannan mintable ne. Sannan kuma me gashi idan muka zo za mu duba buy tax da sales tax, shi kuma sai mun zo wajen swap analysis da honeypot da sauransu. Yanzu kun ga mun gano abu guda biyu ko? Yanzu ta yaya za mu gane wannan project ɗin an yi verify ɗin wannan good ɗin da muka gani tabbas gaskiya ce? Sai mu tafi haka, sai mu tafi, idan muka zo sai mu zo cikin blockchain BscScan. Za mu zo cikin blockchain. Idan muka zo cikin blockchain explorer, akwai gurin da ma aka sa verified contract. A nan za ka gani, sannan kuma har code da aka yi amfani da su wajen ƙirƙirar wannan project ɗin gaba ɗaya za ka riga za ka gansu. To yanzu za mu jawo ƙasa. Idan muka jawo, ka gani gashi nan wajen contract, ka gani aka ce and select is this is a, aka ce this contract may be a proxy contract, click a more option. Ka gani a nan ma an gaya mana, aka ce wannan contract ɗin is a proxy contract ce. Me ake nufi da proxy contract? Yana nufin contract ɗin wannan tokens ɗin da za a iya updating ɗin bayaninsa. Kun gane? Ya zamana kamar a ce akwai tokens ɗin kala biyu, akwai na gaskiya, akwai na ƙarya, wanda za a iya amfani da wannan kamar dabara ce saboda a yaudari community trust. Sannan kuma me, saboda an ce verify ce, duk gashi nan, kun gane, ga bayanan nan za ku gani. Idan kai programmer ne, za ka iya tsayawa duk ka kwafi wannan code ɗin, sai kai running ɗinsu ka gani. Kun gani? Sannan kuma mu dai abin da muka gani, an ce self proxy, an ce proxy contract ne. Kun ga nan ma mun gano abu uku. Na farko ownership renounce, na biyu, na farko ownership renounce, na biyu proxy contract, sannan na uku mintable ne. To sannan yanzu kuma sai me ya kamata mu je mu za mu tafi DEX Screener domin mu gano wannan coins ɗin da muke analysis a kan shi mutable metadata ne ko kuma me. Sai mu taho nan gurin. Idan muka taho nan gurin, sai mu taɓa nan gurin. Kun ga su a nan Go Plus Security suka ce wai duka wannan project ɗin da kuke gani, there is no issue, babu wani issue a kansa. Kuma me mu mun san menene, mun san ba wai haka ba ne ba. Idan ka tsaya ka kalla, in ka ga yanzu iya bayanai ne kai amfani da shi na DEX Screener, ka ga akwai red flag kenan. Ba su faɗi exactly ba. Gashi Go Plus Quick Intel da sauransu, amma yanzu gashi bot kuma ya gaya mana mintable ne, sannan ya gaya mana ownership is not renounced, sannan kuma ya ce mana proxy contract ne. Yanzu abin da za mu duba, sai mu duba bayanai na Quick Intel ɗin nan na Go Plus Security kai. Sai mu duba bayanai na Go Plus Security, wanda su ma duka wannan site ne da ake yin check na wannan na. Sai mu taɓa nan gurin. Yauwa, gashi.
Sai mu taɓa, kun ga aka ce wai buy task zero. Kaga duk munafuntar mutane aka. Task modifiable, ana nufin za ka iya canza task ɗin. Kun gani, mintable no transfer. Duk za mu zo mu yi karatuttuka dai akan wannan. Yanzu a risk analysis mun ɗauki abu shida ne, mun yi bayani a kansu, wanda kuma a nan gurin kun gani ba a bamu exactly. To idan kuka tashi za ku yi analysis, kar ku yarda da wannan ba, ku yi amfani da Telegram bot saboda shi ne zai kawo muku komai. Kun ga yanzu tun a nan mun gano ownership renounce, wai aka ce yes, kuma is not renounced. Kun gani, sai mintable is a mintable. Kun gani, trading cooldown da sauransu, buy task, sales task unknown. To wannan shine takaitaccen wannan karatu da za mu yi. Idan kuna da tambaya, ina jiran tambayar ku, sai ku yi mana tambaya akan abin da ba ku fahimta ba. Sannan a ci gaban karatun gobe in Allah ya yarda akwai wani karatu akan liquidity. Za mu ɗauki dai still wannan project ɗin shi ba mu yi mu ci gaba da karatu a kansa, wanda mai sunan sa Machine Cash. Allah ya kai mu. Na gode, ku yi sharing saboda 'yan uwanmu su amfana. Sannan ku danna mana alamar liking da kuma subscribing saboda mu ji daɗi da ƙwarin gwiwar kawo muku ayyukan alkhairi. Na gode.